أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Kitabu Tahara. Za mu shiga babun rabi'u fi siwaki. Mala ya ce babe na huɗu da zai yi magana akan asawaki. Kenan asawaki yana da wani matsayi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce wa sunnanil fidira wa fihi iddatu masail, da sunnoni da addinin musulunci ya zo da su, wa fihi iddatu masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli masu yawa. Kenan malam yana son ya nuna ma babe na huɗu a cikin wannan littafi zai yi magana ne akan asawaki da sunnoni na fidira waɗanda Allah ya halicci ɗan adam akan su. Wa fihi iddatu masail, akwai matsaloli masu yawa, kamar ka ce akwai matsaloli adida. Malam ce asiwaku, kalma asiwak huwa isti'malu udin aw nahwihi fil asnan. Wato abin da ake nuhi da asiwaku huwa isti'malu udin, shine amfani da icce, amfani da icce aw nahwihi ko makamancin icce, abin da yake makamancin icce, fil asnani, ayi amfani da shi ga hakura, awul lissa ko ga dasashi, li izalati ma yu'allaqu bihima min al ada'ima war rawa'ih, don a gudda abin da yake ga hakura ko ga dasashi na abinci ko wani wari, wani abu da yake fita ga dasashin mutum ko ga baki ne na wari ko wani kuhan abinci, sai a yi amfani da icce ko makamanci ne. Me yasa malai ya ce icce ko makamanci ne? Duk wani abu da ake iya sawa a yi amfani wanda zai iya irin aikin da icce ka yi, za a yi amfani da shi, kamar brush, kamar wani abu wanda dai yana makamancin wannan. Malai ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko, hukumuhu, hukuncin asawaki. To kaga wannan yana nuna ma kenan idan ka yi da nufi na addini, lokacin da ka ɗauki brush ka sa makilin, za ka yi da nuhi na raya sunnar Annabi, ba dole sai icce ba. Kamar yadda in ka shinhiɗa darduma za ka iya yin sallah, ba dole sai ka ɗauko buzu ba, ba dole sai ka yi ga turɗa ba. Kuna fahimta? Ma'ana abin da ake so dai, innamal a'malu binniyat, ya zama ayyuka suna tabbatuwa ne da niyoyinsu. Ka yi niyya ne, ba wai kawai kai makilin ɗinka baka shawa ba, za ka yi amfani da brush ɗin don mi? Saboda umarnin da manzon Allah ya game da ayi asawaki. Haka in icce ka sa wannan fa ni'ima, in ma ba a samu icce ba kai yi amfani da hannu, shi ma fa ni'ima. Sai dai amfani da hannun, bambancin na sunna da wanda ba na sunna ba. Na sunna za ka yi amfani ne da hannu in lokacin arwalla na, to kafin ka fara arwalla sai ka yi amfani da hannu da nuhin cewa za ka yi asawaki, sai ka goga, ka goga, ka goga gwargwadon abin da ya sawwaka. Amma kana cikin arwalla ka fara ka yi nisa, ka kai ga kurkurar baki, kuma ka koma dwadala hannunka cikin baki, wannan bai cikin asawaki. Kuna fahimta? Malam yake cewa mas'alatul ula fi hukumu, wato mas'alatul ula hukumuhu, mas'ala ta farko, hukuncin asawaki. Asiwaku masnunun fi jami'il awqat. Asawaki in kana son ka san matsayi ne, abu ne da an ka sunnanta ga kowane lokaci, ba wai a ce ana yi wani lokaci wani lokaci ba a yi ba. Fi jami'il awqat, ga dukkanin lokuta, hatta sa'im, har mai azumi, mai azumi ma yana da dama na shi asawaki. Sai malam ya ce law tasawwaka fi hali siyamihi, wato har mai azumi da zai yi asawaki lokacin da yake ɗauke da azumi, fala ba'asa bi zalika, babu laihi ga wannan. Me yasa malam ya kawo wannan? Kakkai tsammani in kana azumi kayi asawaki da wani abu. Mu ɗauki misali, kana azumi sai kaga wani icce kakkaro, ku ɗauki misali iccen dalbejiya, iccen dogon yaro, kowa ya san yana da ɗaci. Shin kana azumi zaka iya amfani da iccen dogon yaro kai asawaki ko ba zaka iya ba? Zaka iya. Zaka ce to ai yana da ɗanɗano, ruwa ma ai suna da ɗanɗano. Kuna fahimta? Ya kamata ku sani ba abin da yake kare azumi sai ci ko sha ko jima'i da gangan. Ci ko sha ko jima'i da gangan. In wani ya ce hadda kaza, sai a ce yanzu da awata kai, kawo dalili. Kuna fahimta? Me yasa an ka ce da gangan? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa man akala wa huwa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba fa innama falyatimma sawmahu fa innama adamahu Allah wa saqahu. Duk wanda ya mance ya ci abinci ko ya sha abin sha, manzo Allah ya ce ya cika azumi ne. Missa fa innama adamahu Allah wa saqahu, Allah ya ciyar da shi ya sha da shi. Kenan inda kana azumi da safe, sai misali ka waye gari da azumin nafila.
Kuna fahimta? Duk da ba haka ba da misali da na nafila don zai kawo iskali. A cikin Ramadana, 2 ga Ramadana ko 3 ga Ramadana, sahiya ta waye kawai ka ɗauki ruwa, ka yi ti, ka yi komi, ka sha da madara da komi, bayan ka kare sai ka ce subhanallah, yau fa 2 ga Ramadana, ka cika cikin ka dam. To shikenan, manzo Allah ya ce ka iyar da azumin ka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. Kaga in wani ya ce to mu mazhaban mu, ka san bai san komai cikin addini, mazhaban ku ne. Ana maganar manzo Allah, kana maganar mazhaban ku. Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai, nassin hadisi daga bakin manzo Allah. In ma kan ramka kashi Allah zai baka. Saboda su waɗanda sun kai ijtihadin sun ka ce za ka ramka, ijtihadi na sun kai sun yi kure, suna da lada guda, amma ba abin su akan kuskure. Ta yaya za ka samu hadisi daga manzon Allah sannan ka ce a ai su ma ana kenan yanzu annabawan biyu na kenan an ka aiko, akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai na mazhabarka. Ya kamata ku sani cewa in manzon Allah ya faɗi magana shikenan. Don haka mala yake cewa wato daidai na kana awwalan nahari aw akhirahu, ko farkon yini ko ƙarshen yini, ba a cewa an kayyade yin asawakin da lokaci kaza. Don haka mutum zai iya yi da sahi, zai iya yi da marece, ko da yana ɗauke da azumi. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raggaba fihi targiban mutlaqan, saboda manzon Allah ya kwadaitar game ga yin asawaki targiban mutlaqan, wato kwadaitarwa ta sake, annabi bai kaidi ba. Annabi ya yi idlaqi na kwadaitarwa game da asawaki, wato ya saki maganar ne sake bata da wani kaidi. Walam yuqayyiduhu bi waqtin duna akhar, annabi bai kayyade yin asawaki da wani lokaci banda wani lokaci ba, ma'ana annabi bai sa kaidi ba. Haisu qala, kamar ka ce to muna son mu san inda annabi ya idlaqin maganar asawaki bai yi kaidi ba da wani lokaci banda wani lokaci. Mala ya ce haisu kala, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siwaqu madaharatun lil fammi mardatun lirabbi, asawaki wato tsarkakewa ne ga baki, sannan kuma yana gadar da yarda Ubangiji. Kaga na farko ka samu tsaftan bakinka, sannan kuma ka samu yarda Ubangiji. Don mi? Saboda ka ɗabbaka umarnin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma daga cikin ababen da za ka yi amfani da su in kana son ka ga ababen mamaki, ka yi amfani da zuma, ka yi asawaki misali, ka tashi ka yi brush da zuma, ka sha mamaki. Tana magunguna da dama, hatta irin karni na baki da sauransu, in ka gane yi da zuma baka bari. Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, ya ce asawaki wato tsarkakewa ne ga baki, ma'ana bakinka zai samu tsafta kuma zai gadan ma da yardar Ubangiji. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma ya sake faɗa a wani hadisi, ya ce laula an ashukka ala ummati, ba don ka in tsananta ga al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu, inda kulli salatin. Wato laula an ashukka ala ummati, ba don ka in tsananta ma ita wannan al'umma tawa ba, la amartuhum bisiwaki, da na umarce su da asawaki inda kulli salatin, gun kowace sallah, duk sadda za a sallah mutum ya jawo asawaki yayi ya ci gaba da sallah. Te abin da ya hana manzon Allah shi umurni na wajabci shine ka a wajabta wa mutane. Don in manzon Allah ya yi umurnin an ka wajabta wa mutane, to duk da baka yi ba kuma ka saba ma Allah. To jin tsoron wannan yasa manzon Allah bai yi umurni na cewa kowace sallah za ka yi sai ka yi asawaki ba. Ashe kun ga ana nuna ma wato ta'akidi da manzon Allah ya game da lizimtar mi, game da lizimtar asawaki. Kun san in ba ku manta ba, hatta ƙarshen rayuwar manzon Allah, inda za a tambaye ka menene abu na ƙarshe da annabi ya mutu akai ne, shine mi? Aswak. Kun san abin da ya faru, Abdurrahman, kuna fahimta, a lokacin dan uwan Aisha, kuna fahimta, ya shiga wurin wa? Ya shiga wurin Aisha. Aisha ta aji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta jingina ta, tace mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina haqinati wa zaqinati. Ta rungumi manzon Allah yana cikin yanayi na ɗaukar rayuwa, shine take cewa dan uwanta Abdullahi da ya shigo, ya shigo yana riƙe da asawaki, fa abdahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tsura ma wannan asawakin idanu. Da ta gano shi yake so, ta amso, ta juya shi, ta gyara, ta ba manzon Allah. Annabi yana sa asawakin, rayuwa ta aje. Don ku gano cewa kuma ku diba irin yadda ƙaunar da manzon Allah ka nuna ma Aisha, yana cikin magagin mutuwa, ta ga ya tsura ma abu idanu, ta fahimci kamar yana son asawaki, ta amsa, ba ta bashi inda dan uwanta ya tauna ba, ta juya gehe ta tattauna, wai kar ta bashi yake amsa. Duk da cikin wannan sai ya nuna mata ƙauna, ya amshi abin da ta bashi. Kuna fahimta? To kun ga wannan yana nuna mami, yana nuna ma lokacin da an kai ma hikima gida, ko da hikimar ba ta yi ma ba, don Allah kakka bale matarka. Ka dawo ta ɗauki tuwahinka, ta wanke, ta goge, ta yi komi, ta aje, ka ɗauko ka ce wacce ba a yi stati ya an kai baki stati ba. Ka san dai iyakar dai walakanci kenan. To bai kamata ba, abin da an kai ma gwargwado ka yi hankuri, saboda ba a kawo ta don ta yi ma wanki ba. Kuna fahimta? To ke ko kakki ji an ce ba a kawo ki don ki wanki ba, ki ce ba ki saki. Kuna fahimta? Wato akwai abin da kyautatawa ne, akwai abin da kyautatawa ne. Duk wanda ya karanci, ya fahimci yadda maqasid shari'a, wato akwai abin da ba dole ba ne, akwai abin da ba mi ba, ba dole ba ne, kyautatawa ce. Kana da mata guda biyu, guda tana yi ma wanki, tana yi ma guga, tana kula da ƴaƴanka, tana komi, guda kuma ta ce ba wanki an ka kawo ni ba, Don haka ko ƴar singilatun ka haka sun ta, kuma gaskiya na ba wanki an haka ta ba, in ta wanke ma tuwahi ba ta saba ma Allah ba, don ba shi an haka ta ba. To amma ya kamata ku sani cewa ni ya halatta kuma ka sai ma guda mota, baka sai ma guda ba, baka saba ma Allah, baka saba manzon Allah ba. Ba to ba. Wato ku kula, haƙƙi da an ka wajabta ga namiji na adalci tsakanin iyali ne, to yana tabbatuwa ne ga abin da suke wajibai, duk abin da an wajibi, amma banda tahsinat, kyautatawa, abubuwa na kyautatawa, al-ihsan, banda shi. Amma duk abin da an wajibi, ba ta abinci wajibi na, irin abincin da kabba wannan shi zaka ba wannan, irin wanda kabba wannan shi zaka ba wannan. Amma ya halatta ka biya ma wata hajji, ka ki biya ma wata, baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda wannan abin ita gare ta yake wajibi in ta samu, amma kai yanzu kyautata. To yanzu ku ɗauki misali, kana da mata guda uku, sai guda ta rasu, tabbar ƴaƴa guda uku, sai guda ta ɗauki ƴaƴa biyu, an ka ce guda ta ɗauki guda, ta ce wallahi ban riƙa ɗan kowa. Sai waccan ta ce a gamo mata duk guda uku, ta riƙe su, ta ba su tarbiyya, ta yi musu wanka, ta kai su makaranta, ta yi komi, suna nan sun ka fara tasawa, sun fara hadar alqur'ani. Sai ka ce ai tunda Allah ya ce a yi adalci tsakanin mata, haka duk abin da an kawo wannan shi za a wannan, sai a ce wallahi baka fahimci abin da ake nufi da adalci shari'a musulunci ba. Kuna fahimta? Mu ci gaba da karatunmu, ba wannan babi muke ba. Mi a gaba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, ba don ka in tsananta ma al'umma ta ba, da na umarce su da yin asawaki gun kowace sallah. Sai ma ya ce mas'alatu saniya mata ya ta'akkad. Yanzu dai ka fahimci cewa ni asawaki sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mas'ala ta biyu, mata ya ta'akkad, loshina wani lokaci na asawaki yake ƙarfafa, sunna ce take ƙara ƙarfi. Ma da cewa ya ta'akkadu inda alwudu, yana karfafuwa lokacin arwalla, lokacin da ka zo zaka yi arwalla to ana son ka yi asawaki wannan lokaci. Wa inda al-intibahi minan nawm, da lokacin da ka kwalka daga bacci, ka tashi daga bacci, ku diba yadda addinin musulunci yake kula da ni, yake kula da tsafta. Wa inda taghayyur ra'ihatil fami wa inda qira'atil qur'an, da kuma lokacin da yanayin warin bakin mutum ya canza. Kaga ba a son hatta mutane da suke kusa gare ka su dora jin wani karni daga bakinka, shari'ar musulunci ba ta son wannan. Haka lokacin da zaka yi karatun alqur'ani, ana son in zaka yi karatun alqur'ani ka zama kana da siffa kammalalla, kana cikin tsarki, in akwai dama ka sa turare, don yanzu ganawa ne zaka yi da Ubangiji, ya kamata ya zama kana cikin siffa mai kyau. Wa inda salati, da lokacin sallah. Wa kaza inda duhulil masjid, haka lokacin shiga masallaci ya kamata ka ɗanyi asawaki, saboda zaka zauna kusa ga wani, bayan zaka zauna kusa ga wani zaka shiga sahu, bayan zaka shiga sahu mala'iku suna tarayya da kai, su ko mala'iku duk abin da adda wani wari ba sa so, duk inda kuma sun kaji wannan za su ƙara ba. Ashe mi wannan yana nuna ma addinin musulunci addini ne na tsafta. Kuna fahimta? Addini ne na mi? Addini ne na tsafta. Ba ana nuhin annazafatu min al-iman, wannan ba maganar manzon Allah ta ba, amma dai shi manzon Allah aikace, manzon Allah ya nuna mi a ɗabi'anci, manzon Allah ya ɗabi'antu da tsafta, musamman ma cikin abubuwan da manzon Allah ke so akwai turare. Ashe kaga dole na ka yi ƙoƙarin mi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mala ya ce wa inda dukhulil masjid, da lokacin shiga masallaci, wal manzil, da kuma shiga gida. Lokacin da zaka shiga gidanka ana son ka tsaya ka tsaftace, ka tsaftace. In ma ka shiga din, kana shiga kafin ka yi komi ka fara ɗaukar asawaki ka tsaftace bakinka, sannan ka gudanar da abubuwan da zaka gudanar. Li hadisi Miqdam bin Shuraih an abihi qala, don hadisin Miqdam bin Shuraih daga babansa qala, ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha. Mi ka tambaye ta? Qultu bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yace ma Aisha bi ayyi shay'in, da wani irin abuna kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa idza dakhala baitahu, in ya shiga gida ne. Aisha ba ni labari, ke a yar gaban goshin manzon Allah, da mi manzon Allah ka farawa in ya shiga gida ne? Qala, sai ta ce biswaki, yana farawa da asawaki, annabi yana farawa da asawaki. Mala ya ci gaba da cewa ya ta'akkadu kazalika inda duli sukut, kuma yana karfafuwa lokacin da waton yin shiru yayi tsawo, ka dan daɗe baka yi magana ba, to yana da kyau ka ɗau asawaki ka goga. Wasufratul asnan, da lokacin da haƙuranka sun kai waton kamar jajaja, as-sufra. Kuna fahimta? Kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tuhahi mu'asfar. Kuna fahimta? Daga as-sufra ne. Eh, wace kala za mu ce? Ba ja ba kuma ba yalo ba, ja mai kama da yalo, ja mai kama da yalo. Yadda zaka gano wannan shine ka kalli rana lokacin da ta gangara faɗuwa, ta gangara faɗuwa ga kundunta can, wannan kalar da ake gani wani kala ne?
Wani ya ce miyan goro, miyan goro ba jajaye na ba. Shine wani abibi yake cewa mana albaqa'u tadallu shamsi min abin da ya hana wanzuwa, wato hudowar rana ta inda ba nan ta kwaɗe ba. Wa dulu'uha min haythu la tumsi wa dulu'uha hamra'un safiya, daga mu'asfar kenan. Kwaɗa wacce hamra'un safiya, wato jaja mai warai. Ba miyan goro ba, miyan goro ai an san kalar su. Yanzu dai abin da za ku lura da shi, ka kalli haƙuran duk wanda adda abin nan na haƙura ne. To wannan abin shine ake cewa lokacin da an ka samu wannan yanayin na haƙura sun canza, sun yi jaja mai kama da yalo. Kuna fahimta? Lil ahadisi sabiqa, saboda hadisan da sun ka gabata. Waɗanne hadisai? Hadisan baya. Ma'ana dai kenan manzon Allah yana nuna ma cewa ana son komi ka tsaftace gwargwadon abin da ya sawwaka gare ka. To kuma kakka zo ka ba da haƙuran kaka ce a heƙe masu. Kuna fahimta? Kun san akwai masu wannan ko mutum ya zo ya ba da haƙura ne a karkare mai. Duk gama ka da karkara haƙura wanda Allah ya halicce ka, ka tsaya haka nan ka yi abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar ma. In baka yi haka ba kuma sai ka zo alkiyama Allah ya kai ka wuta. Don Allah duk abin da ka waye gari da shi duniya, ranar alkiyama ka shiga wuta, an samu matsala ko ba a samu ba? Allah ka tsare mu da shiga wuta. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layl, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare, annabi in ya falka da daddare, ya shusu fahu bisiwaki, annabi yana goge baki ne da asawaki. Ku diba fa, manzo Allah in ya falka da daddare yana falkawa sai ya ɗauki asawaki, ya goga nan, ya goga nan, ya goga nan, ya goga nan. Ana ashe ana son ko kwantawa za kai kana da mi, kana da asawakinka ga hannu. To kun ga yau kasuwar masu asawaki za ta tashi. Kuna in dai ahli sunna wal jama'a kake, to bai kamata ya zan baka da asawaki cikin aljihunka ba. Kuma in so a samu ka yi ƙoƙari ka dan sai guda 5 ko 10 ka sa aljihu, in ka isa inda mutane ka rarraba musu. Saboda ka'ida ta duk wanda ya dalili zuwa ga wani aiki mai kyau yana da lada aikin nan da lada duk wanda ya aikata. Yanzu duk waɗanga ruwan hadisai da manzon Allah kai, duk wanda ka ba asawaki yana yin asawakin, lada irin wanda an ka bashi za a baka ko mutum na don Allah nawa asawaki yake. To kun ga ga yan hanyoyi nan da zaka yi ma kanka da she wanda zaka ga riba ce ranar alkiyama. Allah ya sa mu gane. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana goge baki ne da asawaki lokacin da ya falka daga bacci a cikin dare. Wal muslimu ma'murun indal ibada, musulmi kuma wato an umarce shi a wurin ibada wa taqarrubi ila Allah, da kuma kusanta wurin Allah. Mi an ka umarce shi? An yakuna ala ahsani hal, ya kasance cikin kyaukyawan hali, cikin mafi kyawun hali dan adam. Minan nazafa wa tahara, ya zama yana da tsafta kuma yana da tsarki. Waɗannan siffofin, yana da tsafta kuma yana da tsarki. Ko kana da tsarki, in baka da tsafta har yanzu dai an haɗi. Abinda ake so ka zama cikin waɗannan siffofin guda biyu. Mala ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, bima yakun, da mi ake yin asawaki? Kenan shi ma asawakin da mi za a yi shi? Mala ce yusannu an yakuna tasawwuku bi'udin radabin, an sunnanta asawaki, yin asawaki ya zama wato bi'udin da icce radabin, ya zama danye, kakka samu sandararren icce busasshe kai ta kakarawa da shi ya jima. Kuna fahimta? La ya tafattat, wanda baya murmura, ma'ana ba yana murmurewa ba. Wala yadrahul fam, kuma baya jima baki, kakkasa iccin da zai lalata ma baki. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yastaku bi'udi arakin. Me dalili? Mala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana yastaku bi'udi arakin, annabi yana yin asawaki wato da icce na farar kaya. Kun ga icce ne wanda yake mai taushi, wanda kuma ba sandararre ba. Walahu an ya shine an ya tasawwaka bi yadihi al-yumna, ko mutum ya samu an ya tasawwaka shi asawaki bi yadihi al-yumna aw al-yusra, yayi asawaki da hannu ne na dama ko hannu ne na hagu. Ma'ana yanzu asawaki ana son a sani, ya kamata dama mu san, dama mun karanta hadisi, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha in ba ku mance ba, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Farawa da dama yana burge manzon Allah, hatta sa takalman manzon Allah, hatta kum gyara gashin manzon Allah, haka mafi yawan ayyukan manzon Allah yana farawa da dama. To nan malam ya ce walahu an yatasawwaka bi yadihi al-yumna aw al-yusra. Kuna fahimta? Wato ya samu dama yayi asawaki da hannun dama ko da hannun hagu. Kenan yanzu mutum, malam yana cewa mutum na iya riƙa asawaki ne da hannun dama, shi kuma shi na iya rikawa da hannun hagu yayi. Me yasa? Malam yayi wannan ne saboda ya gwada ma wani saɓani da malamai suke yi. Shin shi asawaki me matsayin shi? Kuna fahimta? Idan gudda kazamta ne, da mi annabi yake gudda kazamta? Da hannun hagu. Kuna fahimta? Idan kuma kwalliya ne, da mi annabi yake farawa? Da dama. To rashin bambance wane ne a ciki?
Kuna fahimta? In kwalliya ne, ma'ana ƙawata ne kake, ba ƙazamta ba ce, ka ɗauka cewa wannan abin ƙara kwalliya ne, da dama a daidai ka yi. Idan ka ɗauka ƙazamta ce za ka kusar, da hagu za ka yi. To shi malam yana cewa tun da babu wani nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah da ta nuna ga hannun da manzon Allah kai, to a bashi alal idlaq. Kana iya yi da dama, kana iya yi da hagu. Sai ranar da mun ka samu sahabin da ya ce da dama annabi ka asawaki, to sai mu ɗauka da dama. To amma wasu malamai sun ka ce laula khafal mashaqqa, ba don jin tsoron kada abin ya zama musu da wahala ba, da annabi yayi umarni na wajabci cewa dole ka yi asawaki in zaka arwalla, dole ka yi asawaki in zaka sallah, dole ka yi asawaki in ka falka daga bacci. To saboda gudun kada ya kukunta ma al'umma ce, saboda shi bil mu'minina raufur rahim, shi mai tausayi na mai jin kaina ga mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan siffa ta gaskanta gare shi, ba wani wanda ya tausa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad zakaru fawaidun ukhra, wa qad haqiqa zakaru, malamai sun ambaci fawaid ukhra, wasu fa'idodi daban waɗanda ba waɗannan ba, lissuwaki ga asawaki. Malamai sun yi tajeru wasu fa'idodi waɗanda ba waɗannan ba. Minha, daga cikin fa'idodin da malamai suka jera game da matsalar asawaki, annahu yuqawil asnan, yana ƙara ƙarfafa haƙura. Yin asawaki yana ƙara haƙuranka ƙarfin kafewa da lafiyarsu. Wa yushaddu lissa, yana ƙarfafar da watun dasashinka ya zama tabbatacce. Wa yanke sauta, yana tace sauci, ya tsaftace ma sauci. Wa yanshidul abda, kuma yana ba bawa nishadi, ma'ana bawa sai ya zama yana da nishadi, yana jin karkashi hatta a wurin ibada. Zaka ga in baka da tsafta hatta wurin ibada sai ka ji kana jin kasala, kana jin damuwa. Amma in kai ya tsafta irin tsaftar da annabi ya koyar, zaka ji kana jin kwari. Kuna fahimta? Zaka ji kana jin kwari wurin tabbatar da mi abin da kake son ka tabbatar na ibada. Mala ya ce mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Mala ya ce sunanul fidira, sunnoni na fidira. Yaya suke? Mala ya ce wa tusamma aidan hisalul fidira, kuma ana ambaton su a ce musu hisalul fidira. Wa zalika li anna fa'ilaha yattasifu bil fidira allati fadara Allahu an-nasa alaiha, don wanda duk ya siffantu da su zai siffantu da fidira wadda Allah ya halicci mutane akanta, wata habbaha lahum, kuma ya sota zuwa ga mutane, an ka soye ma mutane su yi wannan, li yakunu ala ahsani hay'a, saboda mutane su kasance bisa ga mafi kyawun siffa, wa akmali sura, kuma mafi kammala sura. Mutum ya zama ya kammalu, ya zama cikakke natsacce irin yadda shari'ar musulunci take so. Ina dalili? An Abi Hurairah radiyallahu an, daga abokin manzon Allah Abu Hurairah, Allah shine Allah ya kare yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min al-fidra, abubuwa guda biyar suna cikin fidira. Menene abubuwan manzon Allah? Manzon Allah ya ce al-istihdad wal hitan wa qassu sharib wa natawul. Al-istihdad, aske gashin mara, yana cikin fidira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a kiyaye. Ma'ana wasu ɗabi'u ne na manzon Allah waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a kansu. Al-istihdad, aske gashin mara, wal khitan, da kaciya, Hausa Sakkwato su ce kuidu, kuna fahimta? Wa qassu sharib, da kace gashin baki, wa natfil ibdi, da tsige gashin hamuce, wa taqlimul asfar, da cire akaifa. Yanzu ku dibi, ko a hankalinka an ka barka ka san waɗannan suna da fa'idodi da ba sai an ambata ma ba. Yanzu aske gashin mara, kun ga aske shi zai yi mi, zai yalwanta ma, ba za ka ji damuwa sosai ba, kuma ƙazamta ba za ta yi yawa gare ka ba. Yin kaciya, rashin yin kaciya yana iya sabbaba ma yaro rashin lahiyoyi. Kuna fahimta? Saboda zai iya zuwa yayi wasa da ƙasa, ƙasa ta shiga mai a cikin kaciya, bata hita ba, gobe wata ta shiga, ƙarshe har ya zama ya samu matsala. Ƙasu sharib, cire gashin baki. Idan mutum yana da gashin baki zaro zaro, ko ruwa ya sha ya baka, in dai ga kohi ne ko wani abin sha, ba za ka iya sha ba. Saboda mi? Saboda ƙazamta tana iya shiga. Wani tafil ibdi, da tsige gashin hamuce, ko ka aske ko ka yi amfani da wata hoda ko wani abu ya zama ana cirewa. Kaga shi ba sai an faɗa ba, saboda hamuccin ka yana da gashi yakan iya yin wari, wannan warin zai bayu zuwa ga cutar da wasu da za ka yi mu'amala da su. Wata qalimul asfar, da cire akaifu. Da bakin baka ne da bai da Hausa ya ce cire farce, ya an cire farce ai babu magana. Kuna fahimta? Cire akaifa. To kaga ita kuma akaifa rashin cire ta, ko ba a faɗa ma ba, ka san za a iya samun wata dauɗa ta zauna cikin akaifa. Wannan daudar da ta zauna cikin akaifa, duk sanda ka sa hannunka cikin wani abinci, yanzu wannan poison din ya shiga cikin abincin. To ballantana hannunka na hagu da kake mu'amala da mutane, ka je kila ka yi tsarki, wani abu ya shiga cikin akaifarka, ka wanke baka san yana nan ba, ka je kai yi wata mu'amala da mutane, akwai matsala. Amma kaga ka cire, ka yi tsafta irin tsaftar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Malam sai ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Malam ce na farko al-istihdad. Me ake nufi da al-istihdad? Yace huwa halqul anat, wato aske gashin mara, wa hiya sha'run nabitun hawla al-farji, shine gashi da yake fita a ƙarƙashin wato saman al'aura namiji ko mace. Sumiya bi zalika listi'mal al-hadida fihi, An ambace shi da wannan suna listi'malil hadida fihi, saboda amfani da ƙarfe gare shi. Wahiyal musa, ita ce yuka. Ana amfani da aska ko reza ko wani abu sai a karkare shi. Ya baka wannan misali na, amma kana iya amfani da duk wani abu da ake iya amfani da shi wanda baya cutarwa. Wa fi izalatihi jamalun wa nazafa, game da gudda irin wannan gashi na mara, wato jamalun akwai kwalliya, wa nazafa kuma akwai tsafta. Wa yumkinu izalatuhu bi ghairi al-halqi kal muzilatil musanna'a. Ma da ce kuma yana yiwuwa fa ba dole sai da yuka ko aska ko reza ba, ana iya gudda shi da wani abu da ake gudda gashi. Ma da ya ce kamar irin wasu abubuwa da an kai, kamar irin wani chemicals da an kai amfani da shi wurin a sa saboda a gudda irin wannan gashin. Mala ya ce na biyu alhitan, kaciya. Wa huwa izalatul jilda allati tughadda alhashafa. Mala ya ce wato gudda kwata wadda take rufe kan al'aura ta namiji, hatta tabruz alhashafa, har sai al'aura ta hito, ma'ana a kawar da ita har sai al'aura ta bayyana. Wa hadha fi haqqi zakari, wannan amma cikin haƙƙin mazaje, ana maganar mazaje ake yi ma wannan. Amma al'unsa faqad lahama za'ida fawqa mahallil ilaj, wato su mata abin da ake yi musu shine faqadul lahamatu, wato kace wata yar tsoka za'ida fawqa mahallil ilaj, wadda ta karu a gwargwadon bagire inda ake saduwa ta aure, to akwai yar tsoka da take tsira a nan. Nan ana son a nuna ma yadda ake wa maza kaciya, haka su ma mata a sunnar annabi ana yi musu kaciya. Bambanci tsakanin kaciyar maza da ta mata shine malam zai faɗa ma, yake cewa kila innaha tushbihu urfal dik. Kana son ka sani, ya ce wasu malamai sun ce ita tana kama da jelar zakara. Zaka ga in zakara ya girma, zaka ga yana da wata yar jela. To ana son a gwada ma waɗanda sun ka kware da wannan, ba sai an sa aska ba, kawai za a cire ta. Me ya fa'ida ta cire ta? To wasahihu annahu wajibun fi haqqir rijal, abin da a ingantaccen magana wajibi na ga haƙƙin mazaje, su maza wajibi na a yi ma mutum kaciya. To wannan iya cewa to shi ba a yi mai ba har ya girma, ko ka girma dahe ka muka yi ma ita. Kuna fahimta? Mala ya ce sunna fi haƙƙin nisa'i, amma sunna ce ga haƙƙin mata, sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malamai suna magana da dama akan hikima ta yi ma yaro kaciya, hikima ta yi ma mata kaciya. Duk da za a samu mafi yawa makiya addinin musulunci suna faɗa da kaciyar mata, ko sun yi faɗa da ita wala tunda manzo Allah ya ce ai za a yi. Kuna fahimta? Sai dai kuma ka sani duk da sunnar annabi ta ce a yi ma mata kaciya, to ka nemi ƙwararre wanda ya san sunna, wanda ya san yadda ake yi. In an haifan ma ya mace ya yi mata, babu buƙatar sai an sa wai aska ko wani abu. Kawai saman wannan ya tsokar ne, ya abu ce kamar ya fata ya karama haka, kawai da an yi za a tasge ta, shikenan. Fa'idar ta wannan tana daidaita sha'awar mace, tana daidaita sha'awar mace. In ba a cire ma mace wannan ba zai bata matsala sosai, hatta wani abu ya kusance ta sha'awar ta za ta motsa. Wannan dukkan hatta likitoci na zamani sun tabbatar da wannan. To amma kuma wurin yin akan iya yi a wuce gona da iri, domin ita kuma idan aka ɗebe ta da yawa mace za ta zama bata sha'awa. Shi ke sa a yi ma mace aure kuma ta ki amincewa da miji. Dukkanin irin waɗannan addinin musulunci ya yi bayanin su filla filla, duk da kalmomin da za a yi amfani da su wurin hitowa da hakikanin abin kalmomi ne da suna da nauyi. Don shi a ka'ida ta mai karantarwa sai dai ya zaurancin magana. Kuna fahimta? Yawa mutane ishara na abin da ake magana. Wal hikima fi hitan, wato wal hikima, abin da a hikima fi hitanin rijali game da yi ma mazaje kaciya, ta dahiru zakari minan najasa, tsarkake al'auran yaro daga najasa. Kuna fahimta? Almuhtaqina fil ulfa, wadda take boyuwa a cikin loba ta al'aurar yaro, sai ta boyu, ma'ana sai a yi ta samun abubuwa suna tsayawa wurin har su zama cuta gare shi. Wa fawaiduhu kasira, fa'idodi wani kaciya suna da yawa. Ana son a gwada ma in sunnar annabi ta ce ayi kaza, to ba sai ka gane illa ba, ko ka gano fa'ida ko baka gano fa'ida ba, je kawai ka aikata. Amma mar'a, amma ita mace yi mata wannan, fa innahu yuqallilu min gulmatiha, yana karamtawa game da shawarta, ma'ana za ta zama ta samu daidaituwa, ba za ta hita daga ɗabi'a ba. Ma'ana akwai yanayin macen da ta hita daga ɗabi'a. Ina sauraron wani babban malami a ƙasar nan, kuna fahimta, Abdulrazak Yahaya Haifan, yana maganar wata ta yi mai tambaya, mijinta ya rasu, dama shari'a ba ta ba da dama a yi mi ba, a yi ta kaba, za a yi wata 4 da kwana 10. Sai take yi mai tambaya, ta ce mijinta ya rasu, don Allah akwai fatawar da zai bata ta yi aure ba tare da ta cika waɗannan kwanakin ba? Shi na yake tambayar ta cewa me yasa take wannan, tunda shari'a ta Allah ya ce ayi wannan. Ta ce wallahi ba za ta iya irin waɗannan kwanakin ba tare da namiji ba.
Akwai matsala ko babu? So kaga tun farko an ka bar ni, an ka bar abinda sunnar Annabi ta shar'anta. So kuma akwai halitta da Allah yake halitta, sai a samu wani an halicce shi da wata halitta ta daban, saboda halittu na mutane kowa daban-daban ne. To mutum ya samu irin wannan jarabawa kuma shikenan. Wannan duk dai ana so a nuna ma ni, ana so a nuna ma cewa ka kula, in manzo Allah ya ce ayi kaza, in ba a yi ba za a iya samun illa wadda za ta biyo baya. Don haka dai malam yake cewa wato minana yace amma almar'a fa innahu yuqallilu min gulmatiha, ay shiddatu shahawatiha, zai karamta ga tsananin shawarta, shine gulmatiha ay shiddatu shahawatiha, wato tsananin shawarta zai ragu, za ta zama ta daidaita, bata hita daga ɗabi'a ba. Wa yustahabbu an yakuna fil yawmi as-sabi'i lil mawlud, an so ya kasance fil yawmi as-sabi'i, a rana ta bakwai, lil mauludi, ga yaro. An so yaro rana ta bakwai ai mai kaciya te, shikenan. Me yasa? Saboda li'annahu asra'u lil bur'i, don wannan shi yafi gaugawa ga warkewa te. Yaro in yana dan ƙarami an kai mai ita, to shikenan, dan lokaci kaɗan sai kaga ya warke. Waliyan sha'as sagir ala akmali hal, saboda kuma yaro ya tashi bisa ga kammalar hali. Ba mu isa babin da bai shiga, saboda yaro ya tashi bisa ga kammalar hali. Duk dai wannan yanzu malam yana yi muna ishara game da mi fidira da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa khamsun min al fidira. Zaka ga zamu cimma wasu hadisai da za su lissafa muna abubuwa guda 10 don ka buɗe kunnen ka jiya, tunda manzon Allah yayi umurni ayi, duk da umurni na mustahabbanci, to ya kamata ka kiyaye don ranar alkiyama ka shiga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe da zan ruhe muna da shi shine abin kunyar da ka faruwa a wannan ƙasa. Jama'a, ya kamata cewa wannan ƙasa, ya kamata shugabanni da suke jagorancin ta, wallahi ya kamata su ji kunyar haɗa idanu da 'yan ƙasa. Yau a ce wai akwai wani ɗan ta'adda da yake iya hitowa ya ba gwamnati umarni, don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi abin mamaki na abin da haka faruwa Najeriya, da wasu ƙasashe yake faruwa, wallahi abin da kawai waɗanda an riƙe da jagoranci za su shine su aje mulki, don gaza wasu ta bayyana. Yau yan ana cewa mutumin da jahili na ko jahili bakin jahili, wai shi zai fuskantar gwamnati ya bata umarni, ya ba sojojin Najeriya umarni cewa da bakin 1 ga wata sabuwar shekara in ba a mai da wani ɗan ta'adda da an hakama ba, wai abin mamaki, wai in ba a mai suwa ba zai zafafa hare-hare. Wai kuma wannan abin gwamnati na ji, don Allah bai kamata kafin lokacin yayi an kamo shi ba? In ma ba a kamo shi ba, bai kamata a ɗau mataki ba? To babu wani mataki da an ka ɗauka. Ku diba bakin cikin da Bello Turji ya samu mutanen arewa. Wai a ce wannan yaron ya hito ya yi bidiyo ya faɗa ma duniya yana ba da umarni ko dai a kawo baƙo wurgi ko 1 ga wata mutanen Shinkafi su shirya samun hare-hare, ya kwaɗi rana, ya kwaɗi lokaci, wai kuma gwamnatin Najeriya ta samu idanu, kuma wallahi ya cika alƙawalin da ya yi. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Yanzu ɓarawo na ya buga ma mai gida ya ce dare kaza yana nan ta, don Allah mai gidan nan in ba soto na ba wawa ɗinkin daren sallah yana shiryawa ko bai shiryawa? To gwamnati ta yi sake da baki, wai har an ka zo har an haka shi mutane. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi gwamnatin Najeriya in suna da hankali, in suna da tunani, duk wanda a bisa wata kujera ta tsaro, in an kamar da sati 4 ba a kama Bello Turji ba, wallahi ya kamata a kore. Wallahi ya kamata shugaban sojojin Najeriya, ko ba a korai ba, in an kamar da wata guda bai kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi ya kamata ya aje da kai ne don gazawa ta bayyana. Ya kamata ministoci da babba da ƙarami, wallahi an kamar da wata ba a kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi da kansu su kori kansu, ba sai an kore su ba. Wallahi mai ba shugaban kasa shawara ƙarƙashin harkar tsaro NSA Malam Nuhu Ribadu, in an kamar da wata guda Bello Turji ba a kamo shi ba a kashe shi ba, wallahi ba sai an kore shi ba, ya kamata ya aje mukami ne don gazawa su ta bayyana. Ya kamata ku sani cewa wallahi duk wanda aka kunyata, wannan yaron ya kunyata sojojin Najeriya. Kuma ƙananan sojoji fa suna ƙoƙari, suna zuwa suna yin aiki, amma wasu akwai yanzu don Allah ba ku mamaki ya hito ya faɗi maganganu ya yi komi. To yanzu abin mamaki, yanzu abin da ya ce su sun saba da kashin mutane, wai sun saba da yanzu kana ji ana faɗa ma za a kashe ka, har yake maganganu ga shugaban sojojin Najeriya yana cewa ƙarya ka kai, ka ce kun yi mubaraza, ina kun kai mubaraza? Ai zuwa kun kai asibiti kun ka ɗauko. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan shine illar da ni faɗa muku, nace duk mai cewa ayi sulhu da su Bello Turji, irin sulhun da aka yi da su, wallahi ya zalunci mutanen arewa. Kun san dalili? In za a yi sulhu da ɗan ta'adda amshi makamai ne, tsakaninku da Allah sulhun da mutanen Shinkafi sun kai da Bello Turji, inda an amshi makaman Bello Turji ya isa yanzu wasu su yi mai laihi, ya zo ya azama waɗanda ba su je wasu gani ba. Mutane Shinkafi sun kawo Bello Turji laihi, ba su da alaka da mai laihi. Abin da ya faru fa, Bello Turji tsakani ne na da hilla ne, yan uwa ne. Shi ba korgi surukin Turji na ɗiya tai Turji ka aure, wasu hilla ne sun ka zo, wani abu ya faru, shi ba korgi ya tafi wurin hilla ne, hilla ne sun ka halbe shi. Amma saboda muna hucci da makirci ba a faɗin me faru. Bayan hilla ne sun halbe shi, an ka ɗauko shi an ka kawo shi asibitin Shinkahi, su ko sojojin Najeriya yan gane na iya.
Wai sai sun kashe wai sun kama wani kasur gomen dan ta'adda wanda ake zargi da kashe sarkin Gobe. Kun san dalili? Wai a juyar da hankalin mutanen arewa, wai an kama wanda ya kashe sarkin Gobe. Bako Wurgi cikin kasuwar Shinkafa, duk wanda a cikin garin Shinkafa ya san Bako Wurgi ba ɓoye yake ba. Bayan sun ɗauke shi, mi ya kamata in Turji ba mace na ba, in zarumi na, wa ya kamata shi ramo gayya gare? Sojojin Najeriya, in ka isa ɗa kake ba shege ba, sojojin Najeriya za ka mai sama martani. Ni mutanen Shinkafa sun kai ma, amma saboda ya fahimci sun razana da shi, sun tsorata da shi, yana riƙe da makamai, shi abba razanar da yake yi musu. Allah wato Allah dai Allah kai Allah wadan naka ya lalace. Wallahi Allah ya wadan naka ya lalace. In ba ku manta ba, na sha faɗa muku irin yadda ran Ali ibn Abi Talib ya taba ɓaci bayan an zo an yi raping ɗin mata, an kashe wani shugaba daga cikin shugabannin da ya wakilta, an kai raping ɗin mata. Da labari ya zo mai, ya ce labari ya zo min, ɗaya daga cikin su yana shiga wurin mace musulmiya, wata kafirar amana, ya cire awarwaranta, ya cire mundayenta, su yi abubuwa da ita, ma'ana a yi raping ɗin mata. Ya ce sun man sarafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman bal kana indi jadir wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa basharikum an haqqikum wa qul halakum hina sirtum garan yurma yugaru alaikum wala tugirun. Yake cewa labari ya zo mini, sun zo sun yi raping ɗin mata, sun man sarafu wafirina, sun koma lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wanda miki ya sama irin wanda Bello Turji kai, ya kwashi tawaga ya zo ya kashe waɗanda ya ga damar kashewa, ya zo ya ci amana waɗanda ya so ya ci amana, ya kwashe dukiya. Gwamnatin Najeriya tana gani, duk wani wanda an riƙe da mukamin tsaro wallahi ya sani in ana son a kama Bello Turji an san yadda aka yi. Yau in ana son a yi sulhu da Bello Turji, gobe an san wanda aka yi a yi zama da shi. Amma wai in ana nema ne ba a san inda yake ba, kuma fa bai tsallaka ko ina ba, yana tsakanin Shinkahi da gabacin Sokoto, wannan kewayen nan yaka kwana, nan yaka yini, nan yaka dokoki fiye da dokokin Najeriya. Sun man sarafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba wanda an ka zubar da jini ne ko da mutum guda. Yace walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban, da za a samu wani mutum musulmi ya ji wannan labari ya faɗi ya mutu saboda bakin ciki, ma kana bihi maluma, bai za a bin zargi ba. Ka ji Bello Turji na sama mutane doka, ga gwamnati na ji ta kasa abin da za ta yi, ka faɗi ka mutu don bakin ciki, ba a yi hasara ba. Damuwar ka da al'amarin musulmi yasa ka faɗi ka mutu. Ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, abin da ya shi daidai wallahi ka mutu saboda bakin cikin walakancin da ake wa mutanen arewa, wannan abin shi daidai, bal kana indi jadiran. Yace fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda yan ta'adda game da bannasu. Ku dibi wasu Bello Turji, su Ado Aleru, su Baleri, wai haɗan nata suka yi sun dage sai sun kare bannasu, amma ga mutane nan sun zama matsorata. An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka duk wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau, ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa balkana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batihim wa basharikum an haqqikum, da lalacewa ku ga haƙƙin ku, ba kwa ma iya kwata haƙƙin ku, shine wa basharikum an haqqikum fa qul halakum hina sittum garan yurma. Tir da ku da kun ka zama target abin koyon halbi, duk wanda ya so bindiga ce da ku yake koyon halbi, don haka ya halbe ka ba a komi. Jibi yan siyasa su ce ai an yi magana da wane, an shirya da shi, don haka shikenan an kashe banza. Mutumin da ya zo ya ɗau kuɗi ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya kama babanka an ka bashi kuɗi, bayan an bashi kuɗi ya kashe ubanka, wani ƙaton banza ya zo ya ce ya yi sulhu da shi. Wani irin sulhu na ɗan ta'adda na riƙe da makamai? Akwai matsala ko ba matsala? Ya kamata ku sani cewa fa wa ajaba min jiddi haula ibadili wa fashalikum an haqikum wa qubhan lakum hina sirtum garan yurma yugaru alaikum wala tugiruna. Ana kai muku hari, ku ba ku kai hari. Don haka ni abin da nika ce mutanen arewacin Najeriya, waɗannan yan siyasa wallahi ƙarya ta suka yi muku. Kowa ya san gwamnatin Bola Tinubu ta gaza, ba ta iyawa. Kowa ya sai da rabin gida ne ya sai bindiga, ba don kawa wani ta'addanci ba, don ka kare kanka. Saboda hadisi sahihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an kashe don kariyar dukiya tai yayi shahada. Ana kwankwasa ma wa'annan Bello Turji na, wallahi ka kalma mai taka. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda an kashe wurin kariyar jini ne yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda an kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Maganar wani dan iska ya zo ya sallama ma ya ce yakka wance ka bashe ta ya ɗauka shi daji, wallahi bata taso ba. Manzo Allah ce wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Don shi riƙa hikaito muku maganar wani bijinin malamin sunna yake cewa alzamu adrafa suburi mujahidan li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumr al awali wa riqaq al bawatiri kifahum ma al kuffar fi hawmat al wada wa aqrabu mautin lil fata qatl kafirin. Yace wa alzamu adrafa suburi mujahidan, ina mai lizimtar iyakoki na gari, mujahidan ina mai jihadi, ma'ana ina kare kofofin gari. Wallahi ku kare garuruwanku. Magana ku koma ku yi bacci Siyasa na yi muku ƙarya. Ku dibi wai shugaban sojojin Najeriya kullum abin da yake cewa wai Turji gawa ta ka yawo, kayi dumi ɗaya, kayi dumi biyu, yaro yana hitowa yana ƙaryata ka. Bai kamata a taɓa shi kowa ya gano cewa wannan yaron bai iya ba, amma kun bar yaro yana wa mutane walakanci. Yanzu fa Bello Turji abin da yake ji izza yake ji da girma, saboda ni wallahi wasu 'yan siyasa sun ka ɗarme mai gindi. Don haka wa alzamu adrafa suburi mujahidan idza hay'atun sarafa awwalu nafirin. Idan wata hargowa ta motsa, ni ne farkon mai hita. Wallahi mumini ba matsoraci ba ne. Li alqa himami muqbilan gaira mudbirin, don in haɗu da mutuwa ta gaba gaba ba baya ba. Mumini ba a harbi ne ta baya, gaba gaba aka harbi ne. Don mi? Saboda kare mutuncinka. Ku tashi ku kare mutuncinku. Yan siyasa ƙarya ta suka yi muku. Yanzu dai ku tun ko gidansu dan ubayi ya girma ya san gwamnatin Bola Tinubu ta kasa, ya san gwamnatin Bola Tinubu ba ta iyawa, ƙarya ta takawa mutane. Don haka ko an samu wasu mallaman fada suna cewa muna jinjina muna, Allah shi isan mu mutanen arewa ga Bola Tinubu, Allah shi isan mu mutanen arewa. Muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati, muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati. In suna shiriwa Allah ya sa su shiryu, in suna gyarawa Allah ya sa su gyara. Ya ku al'umma, isti'idadi wajibi na. Shekaran jiya babban malamin Malam Musa Ayuba Lukuwa, kuna jin yadda yake karanta faɗin Allah wa iddu lahum masadatun min quwwatin wa min ribadil hayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce wa iddu lahum, ku yi tattali gare su, suwa makiyan ku shi da wa iddu lahum masadatun, gwargwadon iko, mai iya sayan kibiya ya saye, mai iya sayan bindiga ya saye. Wallahi kar ka zauna gidanka hannu sake, ka sai makami don ka kare kanka. Ƙananan jami'an tsaro, wallahi yau ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗin adadin DSS waɗanda an haka shi, ko ita ba ta faɗin adadin sojoji waɗanda an haka shi, haka civil defense an kashe adadi da yawa na mutane. Sannan wasu sun yi tsaye wai a kira su Bello Turji a zauna da su a yi sulhu. Tsakaninku da Allah, in ka yi sulhu da mutumin da yana riƙe da makami, yana da daba ta fi guda 30 karkashi ne, ko wace daba akwai sama da mutum 200, kowa riƙe da AK47, kace wai ka yi sulhu da shi, amma ko makamai ne na hannu ne, baka ci amana al'umma ba. Don duk sadda komi ta daɗe sai sun samu saɓani da wasu ko da wani abin nan, duk sadda an ka saba musu sai su hito kawai su ce sulhu ya walwale. Muna roƙon Allah kai muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ku diba hoyi abin da ka faruwa nan ranar Alhamis wa haka 'yan ta'adda sun kai abbai nan fa cikin Argungu, sun ka zo wani ƙauye, sun ka zo sun hafashi shanu, bisashe shanu sama da 500. Don Allah gwamnatin Najeriya ku ɗauka, ko da Kaduna jirgi zai tasowa zuwa Kebbi awa nawa zai yi? Wai an ɓadda shanu sama da 500 ba a sai inda an kai da su ba. Saboda awa mutane ɓadda sau, sai an ka ce wai Lakurawa na. Mun haɗa muku Lakurawa in sun ka zo sun ka isko bisashen ka zakka ma suka hissan ma, dukiyar ka zakka ma suka hissan ma, amma saboda munahuci da makirci an ƙarne ma 'yan ta'adda gindi, sai a juyar da hankalin mutane. Wallahi kowa ya tashi don kariyar kai ne. Yanzu don Allah inda gaske aka yi lokacin da an ka ɗauki waɗannan shanun an haka shi 'yan sanda, na faɗa muku ƙananan jami'an tsaro wallahi su aka tawa bala'i. In an kashe su ba a komi, kamata ya a ce jirgi ya ta wani abu da ake asara, in ana ba shi ɗan abin da zai yin cewa ne. Don Allah ne uhana abin da za a baka a kashe al'ummarka, mutanen ka su shiga wani hali. Mu abin da ya sa muka faɗa muku, ɗan siyasa bai jin kowane yare sai faɗuwa zaɓe. In ka shekara cewa Bola Tinubu ka ji tsoron Allah, gwamnonin arewa ku ji tsoron Allah, abin da mai imani cikin su ya ce Allahu akbar ustazu Allah ya saka da Allah. Amma ka faɗi ka ce Bola Tinubu faɗuwa zaɓe, ranar da ta faɗi ɗaya za ta riƙan ka faɗuwa arewacin Najeriya. Insha Allah ranar da ta faɗi ɗaya za ta riƙan ka faɗuwa, to sai ka ji makusanta ne an ta su ta kaɗa. Mallamin gami ya kanu abin da mallamin nan kanu wallahi ya faɗa mutane su yi rijista su yi maganin ku. Bi iznillahi insha Allah, insha Allah arewacin Najeriya sunan Bola Tinubu marigayi. Insha Allah arewacin Najeriya maganar ya dawo gwamnati sai dai muna fatan Allah ya sa ya gyara, saboda abin da muka so a gudu tare a tsira tare. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.